Ɗan kyakkyawan bakin nata da shi ya ce, "Baby, in dai wannan kwalliyar ne, kar ki damu, mu je yanzu in sake miki wata, har wanka ma zan sake miki, kin ji baby na?" "A'a, ni dai na ki wayan," ta faɗa tana miki kafaɗarta kamar wata ƙaramar yarinya. Dariya yayi, ita kam a hankali ta miƙe daga jikinsa ta ja hannunsa ta ce, "Daddy, mu je ka yi wanka sai ka ci abinci." "Tam, an gama baby na." Dariya suka yi gaba ɗaya, sannan ya riƙe ta a gefen kafaɗinsa suka dafa ɗakinsa. Ita ta taya shi ya rage kayan jikinsa, ta shiga cikin bayi ta haɗa mishi ruwan wankan. Bayan ta zuba turarukan wankan kala-kala. Kafin ya fito wanka ta ninke kayan da ya cire ta adana su inda ya dace, sannan ta fito mishi da ƙananan kaya na shan iska. Ta feshe su da turare. Yana fitowa ta amshi tawul ɗin hannun shi tana taya shi goge ruwan jikinsa. Ita ta goge shi tsaf sannan ta taya shi shiryawa. "Kun yi waya da Anti Yasmin kuwa? Tun safe take ta damuna da kira, wai ta kasa samun ki a waya. Kewar Sabi ya dame ta," ya tambaye ta haka yana riƙe da hannuwanta lokacin da suka nufi falo. "Eh, mun yi waya da ita, har ma sun gaisa da su Ummi ta. Ai ta faɗa min zuwa sati na sama za su dawo. Ya haka ta ce min, Allah ya dawo da su lafiya." "Amin," ta amsa kai tsaye da tattausan murmushi a fuskarta. Kujerar dining ta janyo ta zaunar da shi, ta buɗe mishi kulolin abincin tana ƙara yalwata fuskarta da murmushi. Daddaɗan ƙamshin kalolin girke-girken da suka bugi hancin sai sa shi lumshe idanu, ya ja numfashi ya shaki ƙamshin sosai. Ya buɗe idanu ya zuba a kanta yana jifanta da murmushi. A daidai lokacin da ta fara zuba masa dambun shinkafan da ya wadatu da ganye da kabeji da busasshen kifi. Ko da gani a ido kawai zai yi matuƙar daɗi. Kasancewarsa ma'abocin son girke-girken gargajiya ya sa a duk ranar girkinta tana ƙure basirar ta gurin ƙayata kalolin girkin gargajiya don ta burge shi da shi. A gefen shi ta zauna tana bashi a baki, idan ya ci sai ya karɓi cokalin ya bata ta ce. Suna ci suna haɗawa da daddaɗan kunun zaƙin da ta haɗa mishi, yana ta santi da yaba abincin. Ita ko sai dariyar jin daɗi take yi a haka har suka ƙoshi. Ta zuba mishi farfesun kayan ciki, ya ci kaɗan ya ce ya ƙoshi. Hannun shi ta ja kamar rakumi da akala ta yi mishi mazauni a kujerar falon. TV ta kunna mishi ta koma ta gyara gurin da suka ci abincin tsaf. Tana kwance ta yi matashi kai da cinyarsa, shi kuma yana shafa gashin kanta da yake ta fidda daddaɗan kamshi. Suna kallon labaran duniya. A jiya ne ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar nan aka samu nasarar kama fitaccen mai safarar miyagun ƙwayoyin nan Usha, wanda yanzu haka yake kwance a asibitin Baro Duko saboda harbin da aka yi mishi a kafa a ƙoƙarin shi na tserewa. "Oh my God," Abdul Ahad ya faɗa haka bayan ya buga goshinsa da tafin hannu. Sannan ya kama kanshi da hannu biyu, fuskar na bayyana tsananin damuwa. Da mamaki take kallon shi, sannan ta yunkura ta miƙe zaune ta dafa kafaɗarsa alamun son kwantar masa da hankali. "Me ya faru, Daddy?" Ta tambaye shi da damuwa a fuskarta, ganin lokaci ɗaya ya canza ya shiga yanayin damuwa. "Baby, ina takaicin yadda kwamishina yake aiki tamkar wani sabon shiga a aikin ɗan sanda. Shi a rayuwar shi bai iya ɓoye abubuwa masu muhimmanci ba. Wannan mai laifin da yake ji ba safarar miyagun ƙwayoyi kawai yake yi ba. Yana cikin ƙungiyoyi da dama masu garkuwa da mutane. Kuma tsohon ɗan jigaliyar siyasa ne. Idan zancen kama shi ya fito fili har 'yan jarida suka yayata, to bai kamata a san asibitin da yake ba. Domin shi ɗin wasu daga cikin manya a ƙasar nan yake yi wa aiki. Shi yasa mun sha shirya za mu kai mishi hari amma sai ya kubce. Ko yanzu da aka kama shi, ina mai tabbatar miki za su iya yin komai don ganin asirinsa bai toni ba. Idan ta kama ma za su iya sawa a kashe shi ne." Idanu ta zaro gaba ɗaya cike da tsoro da mamaki ta ce, "A kashe shi fa ka ce, Daddy?" Dan murmushin takaici ya ce, "Ƙwarai kuwa baby, ai ƙasar nan namu da kike gani sai addu'a. Duk wasu manyan laifuka da ake yi da yake ji ko gani, in kika bibiyi asalinsa akwai sa hannun wasu manyan ƙasar nan a ciki. Shi yasa al'amarin sai ki gan shi a cakurkuɗe, duk yanda za a so kawo gyara daga ƙasa tun daga can sama a gurɓace take. Gyaran ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa duk wani mai kishin ƙasar nan yake so Alhaji Abdullahi ya samu nasarar ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar nan. Domin ko bai gyara komai ba to zai tsaye da ɓarnar. Mu kuma fata muke ɓarnar ta tsaya, daga baya sai gyara ya biyo. Amma Daddy, ina ga aida sakawa za su yi a sake shi, ba wai su saka a kashe shi ba." Ta faɗa haka muryar ta a sanye da tagumi hannu biyu. "Kin san waye Usha kuwa? To babban mai laifi ne, girman laifukansa ya kai duk wanda ya nemi saka baki a maganar shi to tabbas shi ma za a ɗiga masa alamar tambaya. Shi yasa za su saka a kashe shi tun kafin ma ya tona musu asiri." Taɓɗijan, Allah sarki. Tausayi? Ya tambaye ta da mamaki a fuskarta. Daga kanta ta yi alamar i. Tausayin wa, kwamishina ko ni mataimakinsa?
Hararar wasa ta yi masa ta amsa da tausayin iyayen da suka haifi Usha, musamman mahaifiyarsa. Ya Allah ka shirya mana zuri'a. Amin, addu'ar kenan baby. Hannun sai mika ya ɗauko wayar sai danna kirawa kwamishinan. Ringing uku, a na huɗu ya ɗaga kiran. "Hello Abdul Ahad," ya faɗa daga can ɓangaren. "Yes sir," ya amsa yana sara mishi tamkar yana gaban shi. Bai jira cewar shi bai ci gaba da cewa, "Congratulations sir." Dariyar jin daɗi yayi daga can ɓangaren cike da alfahari ya amsa da, "Thank you Abdul, ka dawo kenan." "Eh sir, na dawo ɗazun nan sai nake ganin news ɗin a TV. Wallahi kuwa a wannan lokacin da mun samu nasarar damƙe shi bayan ba ta kashin da muka yi da shi lokacin da yake ƙoƙarin guduwa. Congratulations once again, sir." "Thank you sir. Amma sir, baka tunanin akwai matsala inda aka ijiye shi? Ka san fa waɗanda yake wa aiki suna iya turowa a kashe shi don kar ya tona masa asiri." "No, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun sanya tsaro mai tsanani a kan shi, kuma na yi umarnin kar a bar kowa ya shiga gurin shi. Amma tun da ka kawo wannan shawarar, zuwa gobe sai mu canza mishi maɓuya." "Ok sir, Allah ya kai mu gobe." Da haka suka yi sallama ya katse wayar. Kallon ta yi suka yi murmushi gaba ɗaya, sannan ya miƙe ya fita harabar gidan ya shigo da Ummi ta da Abi. Ganin magariba ta kawo jiki. Wanka momin sa Aisha ta yi musu, sannan ta saka wa Abi jallabiya ta yi mishi alwala ya bi baban shi zuwa masallaci. Ita kuma suka yi nasu sallar a gida ita da Ummi ta. Iyalan mataimakin kwamishinan 'yan sanda kenan Abdul Ahad, jarumin littafin Adalin Ɗa Namiji na Farida Abdullahi. Hankalin shi a kwance ya buɗe ƙofar ofis ɗin sannan ya sanya kanshi ciki haɗe da mai da ƙofar ya rufe. Yana juyowa ya arba da hancin bindiga a saitin goshinsa, nan take fara rawar ɗari saboda tsabar tsorata da firgici. Idanuwan shi a warwaje, hanjin cikinsa suka taru suka dunƙule waje guda kamar zai saki kashi a tsaye. Da ƙyar yake jin numfashi don razana ya ɗaga hannuwansa duk biyun alamar miƙa wuya da sallamawa. Gabjejen ƙato ne ya yi saitin kwakwalwar shi da hancin bindiga, idanuwan ƙaton jajir babu alamun tausayawa ko kaɗan. Da alamun kiris yake jira ya sakar mishi harsashi a kan shi. Da ya wulƙita idanuwan shi kan kujerar zaman shi na ofis ɗin kuwa wani jibgegen ƙaton ya sake arba da shi a zaune. Yana wasa da hancin bindiga ya ɗaga ƙafafuwan shi duk biyun ya ɗora su akan teburin gaban kujerar. Kayayyakin amfanin da suke kai kuwa an yi watsi da su a ƙasan ofis ɗin. "Kai likita, kar ka ɓata mana lokaci, ɗakin da aka kwantar da Usha za ka shigar da ni, amma kafin sannan ina so ka kalli nan." Nan take ya ɗauko waya a aljihunsa ya kunna mishi wani bidiyo sannan ya danna play. Tsabar tsorata ya sa Dr. Habib ya fara sakin fitsari a wando, iyalan shi ne gaba ɗaya an yi masu ɗaurin hunhun goro. Ga wasu zabga-zabgan mutane nan zagaye da su kuma kowannen su riƙe da bindiga. Su kuwa iyalan nashi sai kuka suke yi gwanin ban tausayi. Yar ƙaramar yarinyar shi Zahra tana kwance magashiya a ƙasa kamar ba ta da rai. Matar shi abar ƙaunar shi ɗaya daga cikin su ya damƙi gashin kanta da ƙarfi. Magana take cikin maiwacin hali da jin azabar danƙar da aka yi wa gashinta. "Dakta, ka taimake mu don Allah, ka ba su duk abin da suke nema sun rabu da mu, ka ceci rayuwar mu please. Kaga Zahra ma kamar ta mutu." Fuskar babban ɗan shi Ahmad ɗan shekara 13 aka hasko. Yana cikin matuƙar galabaita, baya ko iya ɗaga kanshi sama, an bankare shi ta baya an ɗaura hannuwan shi da igiyar ɗaura shanu. Wurin sashin ɗaurin sai jini yake fitarwa. "Za mu sake su idan muka samu nasarar fitar da Usha daga cikin asibitin nan. Don haka minti 10 ke gare ka, ka samar mana da hanya mafi sauƙi na fitar da shi, amma fa idan har ka damu da iyalanka. Idan ko baka damu da su ba," ya daga kafaɗinsa alamar rashin damuwa ya ci gaba da cewa, "kana iya mana dama ko kuma ka ƙi nuna mana inda ka ɓoye Usha. Kana so in faɗa maka irin kisan da zan maka?" Wani kakkauran miyau ya hiɗiye mutu, jikin shi babu inda baya kaɗawa, ya jike da gumi sharkaf. Idanuwansa na zuba akan wanda ke zaune kan kujerar shi, hankali kwance na ci gaba da wasa da bakin bindigarsa. "Dakta, barka da dare. Wane ne wannan kuma?" Inspector Jacob ya tambaye su a lokacin da Dr. Habib suke ƙoƙarin shiga ɗakin da aka kwantar da Usha, shi da wannan gabjejen mutumin. Shi ma yana sanye da farar riga irin ta likitoci. Matakar jarumta ya yi gurin saisaita muryar shi bayan ya tuno halin da iyalinsa suka ciki. Sannan ya sanya murmushin yaƙi a fuskar sai ce, "Oh, wannan Dr. Mansur kenan, shi zai karɓi aikin daren nan. Shi yasa zan nuna mishi komai kafin in tafi gida." "Okay, no problem," ya amsa da haka sannan ya koma gurin zamansa ya ci gaba da game ɗin da yake yi a wayarsa. "Good job, doctor," ya faɗi hakan bayan sun shiga ɗakin muryarsa ƙasa-ƙasa. Shammatar likitan ya yi ya makure shi a bango ya toshe mashi baki sannan ya shaƙa mashi hodar iblis a hancin shi. Ya ja sosai ya tafi lu ya riƙe shi don kar ya yi faɗuwar da zai ankarar da 'yan sandan da suke wajen abin da yake faruwa.
Windon ɗakin ya duba, sai ya ga irin mai buɗewar nan ne wanda ake yin sa saboda tsaro, yadda ko da gobara ya kama daga ciki za a iya buɗewa a fice ta windo. Da wannan damar ya yi amfani ya fice da Usha da ke kwance kamar matacce, bayan ya zazzare duk wasu ƙarafa da aka jona mishi. Minti 10 tsakani wasu motoci guda biyu suka shigo cikin asibitin, Kila ne da tawagarsa. Sun yi mummunar shiga ta baƙaƙen kaya, sun rufe rabin fuskokinsu. Kallo ɗaya za a yi musu a gano tsantsar rashin imani a tattare da su. Hannayensu riƙe da muggan makamai, Kila yana riƙe da babban bindiga AK-47. Tsirararsa, burin shi idan shi idanuwan Usa ya aika shi garin da ba a dawowa. Suna shiga reception, biyu daga cikinsu suka shaƙe mai ba da kati bayan sun nuna mishi bindiga. "Ɗakin da aka kwantar da Usha za ka nuna mana?" Kila ya tambaye shi bayan ya zaro mishi idanuwa kamar zai cinye shi ɗanye. Da ƙyar ya iya ɗaga hannu ya yi musu nuni da cikin asibitin, domin mungun shakar da suka yi mishi ba zai iya magana ba. Ɗaiɗaikun mutanen da suke zaune a gurin ne su ni suka fara guje-guje suna neman mafaka don su tserar da rayuwarsu. Ba ta su yake ba, don haka suka nufi cikin asibitin suna ƙara gyara riƙon makamansu. Suna wangala duk ɗakin da suka yi arba da shi. A daidai wannan lokacin ne kuma Inspector Jacob ya ankara da abin da ke faruwa. Bayan ya ji shirin ya yi yawa, su Dr. Habib ba su fito daga ɗakin ba, yana buɗe ƙofa ya arba da likitan wasa a gefe ɗaya. Da sauri ya kai idanuwan shi kan gadon da aka kwantar da Usha, wayan ba shi ba alamun shi sai karafan da aka jona mishi a zube gefe ɗaya. Kuma ba ɗayan likitan da aka kira shi da Dr. Mansur. Window ya gani a buɗe, hakan shi ya ankarar da shi abin da ya faru. Da sauri ya fita waje ya sanar da sauran 'yan sandan, sannan ya dawo ya dara ta window don ya bi sawunsu. Domin ga dukkan alamu ba su yi nisa ba. Farar rigar likitoci ya tsinta gaba da ɗakin kaɗan ya ɗauka kenan sai ya ji harbin bindiga ta cikin asibitin. Nan take ya juya cikin asibitin a guje yana ƙara gyara riƙon bindigar shi. Kila sun yi nasarar gano ɗakin da aka kwantar da Usha, amma ganin 'yan sanda a ƙofar ɗakin yasa suka buɗe wuta. Nan take aka fara musayar wuta da harbe-harbe. Da tsiya Kila ya samu nasarar shiga ɗakin, amma wayan bai ga Usha ba sai likita a kwance a ƙasa. Takaici da baƙin cikin rashin samun Usha ya sa ya sakar wa Dr. Habib harbi guda. A daidai lokacin Inspector Jacob ya sawo kai cikin ɗakin. Da matsiyacin gudu Kila ya yi wani wawan tsalle ya fice ta windo, Jacob ko ya buɗe mishi wuta har ma ya samu nasarar samun shi a hannu. Kamar walƙiya ya ɓace a cikin fulawoyi da duhun dare yana dafa da hannunsa. Katanga ya kama ya haye, sannan ya yi tsalle ya dire ta baya cikin maiwacin hali, domin hannunsa sai zudda jini yake yi. Yana samun nasarar haurawa da Usha ta katangar suka saka shi a motar su, wacce suka aje ta can bayan asibitin. Take suka fige ta da wani matsiyacin gudu suka harba kan titi tamkar masu gudun ceton rai. "Hello, komai ya kammala, ku ƙyale su su sanfe, mu haɗu a joint." Dariya suka yi shi da ɗayan da yake tuka motar, sannan suka tafa. Lokaci guda suka juya kujerun baya na motar suna kallon Usha, wanda har zuwa wannan lokacin bai san inda kanshi yake ba. Suna cikin gudu tayar motar su ta fashe, zaro ido suka yi a tsorace, karo na farko kenan da hankalinsu ya tashi. Gashi ba su da safayar taya, kafin su yi tunanin tsaida motar tayar ta fice fit, nan take motar ta fara watan gargariya da su akan titi. Daga bisani kuma ta yi juyin masa sau biyu, ƙofar baya ta buɗe aka yi watsi da Usha can ɓangaren titi. Kan shi ya mungun buguwa da wani murgujejen dutse shi ma na ɓangaren mai zaman banza aka watsar da shi can gefe guda, ba tare da ya san inda kan shi yake ba. Shi ko mai tuka motar, saboda ya sanya bel, duk juyin Masar da motar ta yi ba ta watsar da shi ba. Sai dai ya daɗe da fita daga hayyacin shi. Take motar ta fara ci da wuta. Ƙarfe 12 na dare ne a lokacin, babu motoci masu zirga-zirga sai ɗaiɗaiku, idan mota ɗaya ta wuce ana ɗaukar lokaci kafin wata motar ta sake giftawa. "Ko kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba." Kebi ya faɗa cike da tsoro a fuskarsa da murya. Lokacin da ya ji ya yi tuntuɓe da wani abu har yana neman kifawa. Taga-taga ya kamar zai kifa, amma ya yi ƙarfin halin tsayawa daidai, sannan ya haska da tocilar hannun shi mai masifar haske. "Kai baba, ka ga abin da na gani kuwa?" Ya faɗi haka yana haskawa mu ba mutumin da yake kwance a ƙasa magashiyan. "Wannan ai mara lafiya ne Kebi, kaga kafar sama na da take da bandeji." Wani mungun tsaki ya ja sannan ya zungure shi da kafarsa cike da masifa ya ce, "Amma kai mungun wawa ne, baka da lafiyar ma saboda ka ci kafar kare dole sai ka fito yawo. To idan ka gama hutawar ka kwashe tsamin jikinka ka koma gida, baba zo mu ware ma bashi guri." Kebi ya faɗi haka yana tangadi, hannunsa riƙe da kofi cike da koko wanda suke shafa a bayan fasta sannan su manna a bangon gidajen jama'a. Shi kuma Muba hannunsa ɗauke da damun fastan da suke mannawa. "Haba Kebi, bai kamata mu yi haka ba, ka ga fa kamar ma ba a hayyacin sa yake ba, zo mu yi a tara kawai mu watsa shi can gidan. Da alamar ma nan ne gidansu."
Ya faɗi haka yana nuna wani gida da yake can nesa kaɗan da inda suke tsaye. Nan take suka kama shi kai da ƙafa suna ta tangaɗi kamar za su kife, saboda duk su biyun a buge suke. Da ƙyar suka ƙarasa ƙofar gidan suna tura ƙyauren gidan ko ya buɗe, suka yi watsi da shi a tsakar gidan sannan suka fice. Tuna baya daga yanda yake tafa jikinsa a matuƙar sanyaya, fuskarsa cunkushe da damuwa, ya tabbatar wa da mahaifiyarsa yau ma ba a dace ba. Da matuƙar tausayi take kallon sa kan tabarmar da ke shimfiɗa a ƙofar ɗakin ya zube jagwab, ya watsar da takardun hannunsa gefe guda. Ya tallaba kansa da hannu biyu, murmushi ta yi ƙoƙarin wadata fuskarta don kwantar masa da hankali. Kamaluddin, ta kira sunan shi muryarta a sausashe. Na'am Umma, ya amsa kan shi a ƙasa. Muryarsa har dawa take saboda tsabar damuwar da zuciyarsa take ciki, ga kuma mungun gajiyar da ya kwaso. Ɗago fuskar ka ka kalle ni mana ɗan Umma. Idanuwan shi cike da ƙwalla ya ɗago yana kallonta, murmushi ta sake sakar masa ta sake gyara zamanta a kusa da shi. Karɓi ruwa ka sha, ta miƙa mishi babban kofin roba cike da ruwa mai sanyi, wanda ta ɗebo a randar ƙasar da ke ijiye a ƙofar ɗakin. Hannu biyu ya sa ya karɓa ya bismillah ya kafa kai ya fara kwankwaɗa, kaɗan ya rage sannan ya aje kofin gefe guda. Miƙewa ta ta shiga ɗan tsukokin kicin ɗin da yake tsakar gida ta zubo mishi fatan tsaki a farantin roba. Ta sako mishi cokali a gefe. Hannu baka hannu ƙwarya ya rinƙa kai loma, daman da tsananin yunwa ya koma gida. Sai da ta ga ya natsi ya yi hamdala ta kalle shi da kulawa. Yau ma ba a dace ba ko? Sai da ya hiɗiye wani dunƙulallen miyau na tsabar bakin ciki da takaici. Hana idon shi barci yayi ya tashi tun bayan sallar asuba ya fice neman aikin. Saboda tun satin da ya wuce ma'aikatar suke ta sanarwar neman ma'aikata masu irin matakin karatun shi. Amma da ya je ko interview ɗin da suka ce za su yi ma ba su yi ba, sai da rana ya gama koɗa su tun safe har ƙarfe 3 sannan aka sanar da su su yi haƙuri. Har an rufe ɗaukan ma'aikatan, ƙarin bakin cikinsa shine fiye wata na ₦10 kawai ya saya a take ya shanye. Bai da ko sisi da zai sayi abinci. Wallahi Umma ba a dace ba, yanzu a ƙasar nan in kin ga ka samu aiki to sai dai in kai wani ne ko kuma ɗan wani. Idan biyun nan ba su samu ba to ya kasance ka san wani ko kuma ka san wanda ya san wani mai hanyar samun aikin. Amma in ba haka ba, ba za ka taɓa samun aiki ba dukkan takardunka. Muna tsaye a gurin fa sai leƙowa ake ana kiran sunayen waɗanda suke da ƙafa a gurin. Mu kuma da ba mu da hanyar ko oho, sai da rana ya gama gasa mu sannan aka sallame mu da cewar an gama ɗaukar ma'aikatan. Babu komai Kamaluddin, lokaci ne, wata rana sai labari in Allah ya yarda. Ta faɗa muryarta a tausashe da salon kwantar mishi da hankali. Amma fa zuciyarta cike take da matsananciyar damuwa. Allah ya sa haka Umma, ya faɗa yana ƙara jin ƙwarin gwiwa a zuciya da gangar jikinsa. Amin, shiru ne ya ratsa tsakaninsu, kowa da irin tunanin da yake yi a zuciyarsa. Umma kam har idanuwanta sun fara tara ƙwalla, babu wanda ta tuna sai marigayi Malam Ahmed mahaifin Kamaluddin, wanda ya rasu shekara ɗaya da ya wuce. A lokacin rayuwarsa shi ya yi ta fafaci kaya, buga nan ya buga can, har Allah ya sa Kamal ya kusa kammala karatun shi. Sun sha jika garin rogo su sha babu suga saboda a biya kuɗin makarantar Kamaluddin. Idan ta zauna tana mitar yadda karatun yake jan kuɗi da cinye duk ɗan tattalin arzikinsa, sai dai ya kalle ta yi murmushi. Bai cika tanka ta ba, sai dai idan ya ji mitar ta ki karewa sai ya ce, "Ki yi haƙuri Hajara, wata rana sai labari. Wannan karatun da yake gani kina raina shi kaɗai ne gatan da zan nuna wa Kamal. Yanzu wani lokaci ne da Ubangiji ya kawo, matuƙar baka da ilimi ko to a komai zaka zama koma baya. Masu ilimi da su ake damawa a komai na ƙasar nan." Idan ta ji haka sai hankalinta ya kwanta har ma ta yi murmushi ta ce, "To malam, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, Ubangiji Allah ya ba da sa'a." Amin Hajara, shi yasa a kullum nake ƙara ƙaunar ki. Sai su yi murmushi gaba ɗaya. Zukatansu cike da ƙaunar juna. Inda Allah ya ƙara taimakon su kuma Kamaluddin ɗin guru ne a gurin karatu. Daga fannin boko har Islamiyya yana da masifar naci akan duk abin da ya sa gaba. Ko a makarantarsu sai dai a ce shi ɗan talakawa ne, baya shiga irin na manyan gayu, amma idan a fagen ƙwaƙwalwa ne da wuya a samu na biyun shi a kaf department ɗinsu. Da yawa yawan ɗalibai abokan karatun shi maza da mata, idan wani abu ya shige musu duhu shi suke nema ya musu ƙarin bayani yanda za su fahimta sosai, har wani inkiya suke mishi. Second lecturer. Ya iya ƙarin bayani sosai yanda kusan kowa a cikinsu zai fahimci darasin. Shi yasa da yawansu suke taimaka mishi ba tare da ya nema ba. Wasu abubuwan idan aka nemi su saya kafin ma ya sanar da iyayen shi za su sai mishi. Akwai lokacin da wani daga cikin abokan karatun shi ya biya mishi kuɗin registration. Haka dai har Allah ya sa ya gama karatun shi. So mai saurare, bari mu dakata.